Yanzu ka duba abin da manzon Allah ya faɗa, idan shugaba ya cuci talaka ranar da ya mutu yana da wannan shaida a tare da shi, to shi da aljanna haramun, in ji Annabi Muhammad. Idan an ce Allah ya haramta masa aljanna, kar ka yi tsammanin wai za a yi ceto gare shi. An haramta mar aljanna gaba ɗaya kenan har abada. Subhanallah, ba ƙaramar musiba ba ce. Wallahi shugabanci shi ka ga mutanen farko da an kira mai cewa ba na so, ba na so. Don haka duk mutumin da zai zama shugaba, to yanzu akwai mutumin da ya samu matsayi ne sai ya buga min waya, don Allah ina son ka zo ka yi min walima, in zo in masa walima, saboda ya samu kwamishinan kuɗi. Kaga in naje sai mu raba kenan ko? Nace yanzu kai kana tunani kuwa maka walima ko in maka kuka? Wanda aka bashi yanzu mutanenmu nema ma ake da kuɗi. Saboda yanzu inda zaka fito da wuta mutum ya ganta, in dai ka ce ga kuɗi sai ya ɗauka ya je wuta. Allah ka tsare mana imani. To irin wannan hadisi babu shakka ga mai imani abin tsoro ne, duk mai imani. Don abin da manzon Allah ya faɗa, ma min abdin, kuma ka sani idan manzon Allah ya faɗi magana babu mai iya gyaranta, babu shi. Babu wani ɗan adam yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah ya bashi kulawa da talakawa, ya mutu yauma ya mutu huwa gashu li ra'iyatihi, ya mutu yana da shaidar ya cuci talakawa. Manzon Allah ya ce wallahi shi da aljanna har abada, illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Hadisin nan na ɗaya yana Sahihul Bukhari, babu manistar iya ra'iya falam yansah, wanda aka bashi shugabanci bai gyara al'amuran mutane ba. To ga babinsa shine hadisi na 7150, lafazin al-Imam Bukhari, ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iya falam yu'tiha bi nasiha. Wannan shine lafazin al-Imam Bukhari, wato bai yi ƙoƙarin gyara al'ummar ba, illa lam yajid ra'ihatal janna. Wannan lafazin al-Imam Bukhari, wannan mutumin ba zai ma samu kamshin aljanna ba. A Sahihu Muslim fa, babu istiqaqil wali al-gashi li ra'iyatihi nar, sunan babin kenan. Duk shugaban da ya cuci talakawa, wannan shugaba ya cancanta ya shiga wuta. Hadisin 142. Kaga hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A riwaya ta Imam Muslim ya zo da lafuzza, akwai wani lafazi manzon Allah ya ce ma min amirin yali min umuril muslimina, babu wani shugaba da zai jibinci wani abu da ya shafi al'amura na musulmai, thumma la yajtahidu lahum, sannan bai dage ya ga yayi ma wannan al'ummar taimako ba, wa yansahu lahum, ya musu gyara, illa lam yadkhul ma'ahumul jannata, face ba za su.